Haka ne aka gudanar da sallar marigayi Liman Ɗalha Umar Gatawa, wanda na'ibinsa Malam Yusuf Isa Sharehu ya jagoranta. Imam Ɗalha Umar dai ya rasu da kimanin shekaru 115, ya ban matan aure biyu. Marigayi Liman Ɗalha Umar ya kasance na'ibin liman har kimanin shekaru 30 kafin zamowarsa liman na shekaru 16 a masallacin Juma'a Tudun Wada Gusau. Da yake jawabi ga sashen labarun NTA, mai martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello da na'ibin masallacin Malam Yusuf Isa Sharehu sun bayyana rasuwar a matsayin gagarumin rashi ga musulmi.
Kusan duk abin da muke tahiyarwa na harkar karantarwa da harkar addini da harkar ibada da ake a masallaci, to duka shi yake haskaka mana, a yi kaza, kada a yi kaza, a bayyana kaza, ku yi haƙuri, kullum abin da yake gaya mana kenan.
Allah ya sa mu cika da imani. Allah shi ba iyali ne da 'yan uwansa da sauran jama'a haƙurin jure wannan rashi.
Shugaba da ma'ajin kwamitin masallacin Alhaji Ibrahim Jinjiri da Alhaji Sani Dahiru sun bayyana alaƙar su da marigayin.
Mutum ne mutumin kirki, kuma ya yi jagoranci da addini fiye da shekaru aru-aru. Muna fata Allah ya mashi sakamako da alhaƙarin aljanna.
Liman Dalhatu Gatawa, mun tashi hannun shi tun kafin ya zama na'ibi har ya kai liman.
Dukkanin malaman addini da sashen labaru ya zanta da su sun bayyana shi a matsayin uba.
Mun ɗauki darussa ƙwarai da gaske ga malam, saboda mu yayi alaƙa can da kakanninmu. Allah ji kanshi da rahama, Allah ya he mashi.
A lokacin da muka yi wajen gabatar da karanta da tajwidi a wannan gari, wato wannan ilimi, Liman Dalhatu Gatawa da shi aka riƙa shiga cikin aji ma ana karatu, kuma yana ƙara jaddada mutane cewa wannan ilimi wajibi ne a koye shi.
Sun dai bayyana cewar za a ci gaba da tunawa da shi la'akari da gudunmawar shi ga addinin Islama. Mataimakin gwamnan jiha Sanata Hassan Muhammad Nasiha na daga cikin ɗaruruwan musulmi da suka samu damar halartar janazar. Daga Gusau, Abdulhakim Ahmad Yaqub, labarun NTA.